Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a dukkanin shafuffukan yada zumunta da suke na kafar sadarwa, muna yi muku barka da warhaka da wannan lokaci. Yau insha Allah mun zo muku da babban albishir da babban bako, babanmu Dr. Malam Muhammad Mustapha Baushe, garin ainihin daga ƙasar Najeriya, garin Maigatari. Shahararren dokta ne wanda ya ƙware a ɓangaren abin da ya shafi karya sihiri da kuma maganin fitar da aljani wanda ya zama annoba ruwan dare a zamanin yanzu. Malam, a yanzu da yawa daga cikin mutane akan samu matsala a ɓangaren aljani, wani bai ma san aljani ne ba, takan yi ɓangaren kasuwanci ko ya hana su aifuwa ko kuma da makamanta haka. Shin malam, za ku yi mana bayani a taƙaice cikin mintuna 2 nau'ikan aljannai ko nau'ikan da ake samu irin aikin da aljani yake yi, irin na hana aihuwa ko ɓata kasuwanci da makamantan haka? Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه، بسم الله الرحمن الرحيم. A aljannu nau'i nau'i ne. Akwai aljani da ake ce masa ashik. Shi wannan ashiku yana ɗaya daga cikin aljanin ma da yake hana mata aure, ba ma haihuwar ba.
Gaba ɗaya ma.
Eh, alamominsa, yadda mace za ta san tana da shi a jikinta, za ta ke yawan fushi. In an mata zancen aure ma za ta riƙa faɗa har da 'yan gidansu. Sannan kuma yana sa ciwon mara, yana sa mafalkin kwanciya da namiji, yana sa mace da ke ji ana binta daga baya. Kaɗan kenan daga cikin alamar aljani mai hana
aure. Na'am.
Sannan kuma abu na biyu, idan yana son hana mace haihuwa da izinin Allah, abubuwan da yake musu kala biyu ne. Ɓangaren haihuwa akwai aljanin da zai shiga mace aure ta, da lokacin da miji ya zo jikinta jima'i za ta ji zazzaɓi ko ciwon kai ko ciwon ƙirji. Kuma sannan abu na biyu, shi namijin kansa wani lokaci za ka ji bai da ƙarfi. Wannan duk alamomi na aljanu na zo da ciki. Sannan kala biyu ne shi ashik, shi a jikin mace yake a dimin ɗayan ba rabuwa ita, kullum tana cikin rashin lafiya, shine ashik, yana zo da ciki. Sannan kuma akwai na sihiri wanda matsafa suke turo shi jikin mace domin a hana ta haihuwa saboda kishi ko ƙiyayya. To shi irin wannan ba yana zama a jikin ba ne kullum. Tafiya ake, sai cikin ya samu, an samu wata 2 ko 3, sai ya zo ya ɓarar da cikin, ya sa ta fushi ko ya tsoratar da ita ko wani abu kaɗan ya faru sai ciki ya ɓare. Daga cikin alamominsu, wasu sukan yi mafarki sun ɗauko ruwa a kansu, sai su ga ruwan ya tuntsire ya zama jini. Kuma yana yawan sa ciwon ƙafa da ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin gaba, suna fidda farin ruwa mai ƙaiƙayi, wanda idan ka je gun masu maganin da ba su gane ba sai su ringa cewa infection ne.
Shi kuma
Ba infection ba ne.
Sharrin aljani ne.
Sharrin aljani ne, kuma a magewaya ma ake ɗaukar sa.
Dan haka kenan a kula da addu'a shiga magewa.
Dole in za a shiga magewaya addu'an nan ta tsari, tunda akwai aljanin da ake ce masa khadimul hammami, shi a magewaya ke dimin da'ima a zaune. Shi ne asalin aljanin da yake sa maza suke gwaiwa, kaga mutum ya gwiwa rugu-rugu a gabansa, kaga yana tsagiya, yana fitsarin jini. To wataƙila ka shiga ban ɗakin baka yi bismillah ba, ka mai fitsari, sai ya cutar da kai. Sai me kuma?
Sai kuma irin wanda kasuwanci.
Okay.
Na'am. Za ku ga kasuwanci ya kasa ci gaba, wani ya kasa gane me dalili ma, yana ganin ko ai masa sihiri ko wani abu, wani bai ma sani ba.
Wannan shi yake cewa sihiri na lalata rayuwa. Daga cikin su ma yana ji wata rana na taɓa kunna ma wani rikodin da ka ji a wani gari.
Na taɓa ji Tabbas. Na'am.
Alamominsu shine idan mutum ya je gun kasuwarsa ko ofis ɗinsa na aiki yake jin bacci. Idan direba ne shi ma ke jin bacci. Duk lokacin da aka mar ga fasinja za ka yi guri kaza, sai ka ji ransa yana ɓaci, suna faɗa da 'yan kamasho. Wannan alama ne an masa sihiri. Sannan kuma ko ƙin zuwa shago, ko idan mutum ya je shago ya ji damuwa tana damunsa. Wannan akwai sihiri a kasala zai riƙa Da kuma bacci zai riƙa damunsa.
Ko ya riƙa jin kasala a wajen aiki, ma'aikaci ne.
Wannan shine alama na sihirin lalata rayuwa. Shi ma akwai abubuwan da muke domin a karya abubuwa.
To malam, kun yi bayani akan irin sihiri ko kuma irin aljani wanda yake zubar da ciki ko jinnul ashiq mai hana mace aure har da kasa ta yawan wannan alamun da ku faɗa. To dukkanin wa'annan ko za ku bayyana taƙaice yadda ake bi a magance su ko a karya su?
Akwai hanyoyin da ake bi a magance su. Akwai amun, akwai kasun. Akwai hanya da ake bi ake karya kowane sihiri daban. Sihirin zub da ciki, sihirin hana arme, sihirin raba tsakanin ubangida da yaronsa. Akwai hanyoyin da ake bi a warware su daban-daban. Na farko daga cikin abubuwan da ake karya sihiri babba guda ɗaya, akwai abubuwa da ake na ganyen magarya guda bakwai wanda ake dandaka su.
A karanta ayatul sihiri, ana ce musu ayatul ibdal sihiri. Mutum yana sha yana wanka, da izinin Allah wannan zai warware. Sannan ba warware ba ce aiki, kar abin ya sake samuwa.
Ya sake samuwa.
Sau da yawa na interview ga mutanen da aka je aka yi ta musu ruƙiya a gurare, su ce abu yana dawowa. In na tambaya sai in ji ba wa wa'annan mara lafiya addu'a. Shine matsalar da abin da yake dawowa. Akwai azkarus sabah da masa.
Da masa da ya kamata shi mara mai wannan famar da abin ko da an fidda shi yake yawan yi.
Yake yi, ba zai dawo ba aljanna da izinin Allah. Idan kuma aljani yana yawan dawowa, in aka yi ruƙiya ya dawo, an ba da magani ya dawo, to akwai hanyar da muke bi. To shi irin wannan aljanin turo shi ake.
Dole sai mutum ya zo
Idan ka zo ka sami aljanin kai ruƙiya ya zo shi, sai ka ce wa turo ka?
Ya faɗa.
Wataƙila zai faɗi sunan wani mutum. Sai ka ce kira ma mutumin. Yana kiran shi zai zo ta bakin mutumin. A yi magana da shi da izinin Allah. Zai faɗi ko malamin da ya sihirin. Amma duka irin wannan ba a so ake wa mutane su gaskanta wannan dan kar su je su haɗa fitina.
Ana so a karya shi ne.
Ana so dai a karya, in an yi sai a karya shi, to ba ku ba rigima. Duk wannan akwai ayoyin da muke amfani da su.
To malam, ko da za ku ji ga cikin suna cewa ai aljanin gado wanda aka gada bai huta, da shi yasa wasu suna da shi ma ba sa ma neman magani, kuma ba sa nema a yi musu ruqya domin a magance musu da matsala. Shin gaskiya ne aljanin da ya zamanto an gada na gado ba sa fita?
Suna fita, sai dai suna taurin kai. Wasu irin wannan idan mun samu akwai bom da muke haɗa, idan mun sa bom ɗin aljanin zai ƙone, kamar yadda ka san a sa a mota bom da mutane ta yi filla filla, haka za a ƙona da izinin Allah. Akwai manyan malamai da suka yi bayani cewa wani aljani duk kwawar ka ba zai fita ba, sai dai ko ka bar shi ya kashe mara lafiya ko ka sa masa bom ka ƙona shi.
ko kuma Ka ƙona shi.
To wannan shine. Kuma sa bom ɗin na ƙona aljani matakai ne ake bi da yawa. Wannan shine. Amma babu wani aljani na gado.
Gaskiya ne. To yanzu yawa kamar yadda kuka ji bayani malam, a taƙaice dai kar mu tsawaita. Malam yanzu a halin yanzu ya kawo mana ziyara a garin Damagaram, jamhuriyar Nijar, a nan unguwar Kanya, Kanya ainihin can kusan Bila Fada. Duk wani da yake Damagaram ko ya zo Damagaram yana cewa kai shi Bila Fada, za a kai shi insha Allah, kuma zai taddo malam. Malam zai yan kwanaki da mu a nan insha Allah. Wanda ma kuma suke ƙasar waje suna neman magani, malam yana iya tura musu magani ko a ina suke, ko kuma malam ya ba su solution ta hanyar da su warware sirrin da aka yi musu, in ma na kasuwanci, in ma na hana aihuwa da makamantan haka insha Allah. Da haka wanda suke neman malam a garin Damagaram yana nan insha Allah, sai su tafi wannan lamba ta sama kamar yadda na ɗora ta sama wannan bidiyo insha Allah, ko kuma ta ƙasa, duka lambobin wanda a samu malam, sai a zo a samu malam a wannan santa ɗinsa insha Allah. In dai aljani ne mai hana aure ko mai ɓata kasuwanci ko mai zubdar da ciki ko wanda take yawan faɗuwa da ire-iren mai fita a kasa gane inda take sai ban kwana biyu ta dawo, duka malam yana nan insha Allah zai muku wannan magani da izinin Allah insha Allah. Wanda kuma suke waje suna so su samu malam ta WhatsApp, ga lambar malam ta WhatsApp a cikin bidiyon daga sama zaka ganta, kana ɗauka kawo malam magana insha Allah zai taimake ka da shawarwari da kuma maganin abin da yake damun ka insha Allah. Wanda kuma suke da wasu tambayoyin daban, a ku yi mana a comment section, za mu gaya malam insha Allah. Idan buƙatuwa ya kama mu dawo da malam insha Allah za mu dawo da shi. Wanda suke kuma garin Damagaram da kewaye suna iya bibiyan mu insha Allah a Laraba ƙarfe 8 za su je shirye-shiryen mu kai tsaye da su tuntuɓi malam kai tsaye na ba su amsa insha Allah a gidan rado mai ɗigo 97.2, 97 sai a yi ɗigo biyu, Niya FM insha Allah ta garin Damagaram insha Allah. Alayyar ta hal kuna neman magani a taimake ku a muku maganin sihiri, ko masu cewa an yi mana ruƙuya, an yi mana ruƙuya, har yanzu abin bai yi ba, ni na haƙura ma da akwai wa'innan malam. Za ku ga wanda an yi ruƙuya ɗin an yi har sun gaji. To sai mu ce a yanzu harka ce da maƙaryata suka shigo cikinta. Wasu kasuwanci kawai suke yi, shi za su yi ta ba kwa ganin amfani. Amma dole suka taho malam insha Allah za su yaba kuma za a taimaka musu insha Allah. Nan gaba za mu tsaya a wannan shirin namu, sai mu ci Allah ya saka ma malam da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum. Barakallahu fika.